Turkash, maganganu guda biyu sun fita, maganar Aminu Ado Bayero da kuma shi kansa Sunusi Lamido Sunusi, wanda kowanne ya bada mamaki a cikin furucin nasa. To kafin dai mu je cikin labaran tsiddin gadan-gadan, ku biyo mu da subscribers haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwar ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu ne da kullum. To za dai mu fara da maganar Sunusi Lamido Sunusi, yayin da ya ce ba zan damu ba idan wata gwamnatin an sake kafa ta a cikin jihar Kano ta zo ta ce za ta cire ni a nan gaba, lalle babu shakka babu abin da zai sa in damu. Wannan da yi maganar Sunusi Lamido Sunusi ce, mai martaba sarkin Kano na 16 a jihar ta Kano, wanda a daidai wannan lokaci ne aka rasa kamun ludayin duba da yanayin yadda ya fito ya bayyana wannan mataki nasa, wanda kuma yake bayyana wa duniya hakikanin gaskiya da kuma zancen da yake bakinsa na gaskiya din, wajen ganin cewa hakika shi babu abin da zai sa ya damu, duba da yanayin yadda ya san cewa hawa mulki da kuma sauka daga mulki suna daga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Idan ya so ya yi zai zarce, idan kuma ya so in wata gwamnatin ta zo za a cire shi, ko da laifi ko babu laifi. Lai babu shakka wannan magana ta Sunusi Lamido Sunusi ta yi matuƙar girgiza mutane, duba da yanayin da aka ga kamar akwai tawakali a cikin wannan magana ta shi, yayin da kuma dama ya taɓa yin tawakalin. Wannan ne yasa Sunusin ya ƙara shiga ran mutane. Sai dai a ɓangaren Aminu Ado, kafin ta kai ga yau ranar Idi, mun ji wata sanarwa wacce ta bayyana da nufin cewa yana gayyatar dukkanin waɗanda suke magoya bayansa akan cewa zai yi sallah a shi kansa masallacin na Nasarawa, yayin da ya ce da ranar sallah kuma da kashe garin sallah zai fito zai zauna wajen ganin cewa ya zo ya tafi mutane, mutane an gaggaisa kamar yadda aka saba a da, wanda yake a kan karagar tasa ta sarauta, kuma har yanzu ya nuna cewa shi sarki ne kuma babu gudu babu ja da baya. Akan hakan waɗansu mutanen suke daɗa tsanar shi kansa Aminu Adon. Shi kuma dama an ce wani furucin ya jawo farin jini, wani furucin kuma ya jawo baƙin jini, amma dai furucin Aminu Ado a yanzu haka ya jawo a baƙin jini, a shi kuma furucin Sunusi Lamido Sunusi ya jawo farin jini. Daidai wannan lokaci muke ganin cewa mutane sun fara gane tawakali da kuma rashin tawakali, wanda suke bayyanawa da cewa Aminu Ado ya ƙi yin tawakali ne, amma Sunusi Lamido Sunusi inda zai yi koyi da Sunusi Lamido Sunusi, zai ga Sunusi Lamido Sunusi mai tawakali ne, kuma ya nuna tawakalinsa a filin Allah. Da shi ma zai kasance haka, to haƙiƙa da an yi murna da farin ciki. Wannan kenan. Wannan dai su ne bayanan da suka fita, wanda kuma magoya bayan Aminu Ado tuni suna ta ƙarin bayani akan gwamnatin jihar Kano, wanda kuma suke gwamnatin jihar Kano fatan alkhairi da kuma shugaban a ƙasar Najeriya baki ɗaya, wato dai shi kansa a mai martaba mai girma kuma a Bola Ahmed Tinubu. Lalle babu shakka wannan yana ɗaya daga cikin saƙon da shi ma Aminu Adon ya aika da gwamnatin Kano da kuma shi kansa mai girma Bola Ahmed Tinubu. Wannan dai da ya nuna cewa lalle babu shakka ya tura wannan saƙo na har da gwamnan jihar Kano a cikin addu'ar tasa, nan kuma ya jawo kansa farin jini. Da wasu mutanen suke cewa bai ɗauki wannan cire shin da aka yi da komai ba, ya haɗa da jihar Kano addu'a da kuma shi kansa sarkin Kano a da shi kansa gwamnan Kano da kuma shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu. To wannan dai ita ce turka-turkar da take faruwa a yanzu. Masu sauraron mu ne da kullum, sai ku ci gaba da biyo mu da comment da liking haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa, wani kan ƙara mana ƙarfin gwiwar ci gaba da kawo muku labaran MDT.